Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Drumbeat News, sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna Labarai daga Marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu, littafi na biyu. Wata Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa, ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Maryamu take cewa har muka isa asibitin kuka nake. Ina faɗin ya zan yi da Tahir, na kashe Ahmad. Nan da nan aka shiga da shi ɗakin bincike. An samu kimanin minti 40 likita ya fito ya ce, "Yallaɓai, ai ya farfaɗo har yana kiran mamansa." Abba ya ce, "Alhamdulillah, ya jikin nasa, babu wani rauni ko?" Likita ce, "Eh to yallaɓai, an yi sa'a yaro ne, amma ya samu karaya a hannun hagu. Sai dai insha Allah cikin sati 3 idan mun yi masa filastan karaya za ta haɗe. Na sa a gyara masa ɗakin da za a kwantar da shi." An mallaka mana ɗaki na musamman mu kaɗai a ciki. Babu abin da babu, ga kewaye da na'urar sanyaya ɗaki. Likita ya ce, da ƙarfe 6 za mu shiga da shi ɗakin tiyata don mu yi masa allurar ɗauke rai, sannan mu gyara hannun mu ɗaura masa filasta. Dawa zai zauna don jinya? Ina kuka na ce ni. Abba da Nene suka shiga bani magana. Na zauna bakin gado na jingina kaina da kan Ahmad yayin da yake bacci, na ci gaba da sharɓan kuka. Abba ya ce zai koma gida don ya sanar da Tahir a waya. Nene kaɗai ta amsa masa. Ya nemi Tahir a waya. Da'u ne ya ɗauka ya ce Tahir ɗin baya nan. Ya je Maiduguri amma yana kan hanyar dawowa. Abba ya bar Salau idan ya dawo ya neme shi a waya. Ƙarfe 9 saura na dare aka fiddo Ahmad. Likita ya sanar da ni ko ya nemi ruwa a lokacin da ya farfado kada in bashi domin zai yi amai. Ƙarfe 10 ne na ta koma gida. Na ce mata ɗauko Sabura su dawo gidansu da zama ita da Ibrahim. Na yi alwala ina kuka ina roƙon Allah ya ba Ahmad lafiya. Na daɗe zaune sannan na miƙe na kasa kwanciya kan katifar da Nene ta kawo min. Na koma kusa da Ahmad, jin kaɗan bacci ɗin ya ɗebe ni. Can Ahmad ya farfaɗo, na matsa ƙararrawar nurse ta zo. Yana wata irin magana tare da kuka. Wai in bashi ruwa. Nurse ta ce sam sai da safe, ga ƙarin ruwa ana yi masa. Kukan da Ahmad ke yi da yadda bakinsa ya bushe, ni ma sai na shiga kukan. Ƙarfe 12:30 na dare daidai aka turo ƙofa aka shigo. Tahir ne tsaye bakin gadon yana kallon mu. Daga ni har Ahmad muna kuka. Tahir ya dafa kan Ahmad ya ce, "Ahmad." Da ƙyar Ahmad ya dubi Tahir ya ce, "Don Allah baba ka ce mama ta bani ruwa." Tahir ya ce, "Maryam, babu ruwa ne in je in kawo?" Na girgiza kai na ce, likita ya ce kada a bashi. Tahir ya tsaya yana shafar kan Ahmad ya ce, "Ka yi haƙuri Ahmad, kaji?" Ahmad ya ce, "Wayyo baba, a cire mini wannan hannun, ciwo, ciwo baba." Tahir ya dafe kai, idonsa suka kaɗa suka yi jajir. Ba don yana namijin duniya ba, da sai in ce mun haɗu mu uku muna kuka. To shi da ya danne nashi ƙwallon sai ajiyar zuciya. Ƙarfe 4 na asuba Allah ya aiko wa Ahmad da manzon sauƙi, yana rungume bisa Tahir, bacci ya ɗauke shi. To a lokacin ne Tahir ya zara jikinsa ya yi mana sallama zai je gida ya sami bacci. Ni kuma na yi shirin sallah. Ƙarfe 3 cif muna fama da Ahmad. Hannunsa na yi masa zuga, wata komawar ƙashin kenan. A nan muka yi ni da Nene. Tahir ma baya yin awa 2 bai zo ya duba mu ba. Amma a nan yake raba dare har sai ƙarfe 3 in Ahmad ya yi bacci ya koma gida. Garba ma a kullum sau 2 yake zuwa, wani lokacin sau 3. A kwana na 4 tun ƙarfe 10 daga ni har Ahmad muka fara bacci. Don haka ban san lokacin da Tahir ya tafi ba. Daga wannan rana muka fara komawa cikin hayyacinmu. Ya Kabir da ya Bello da iyalansu sun zo duba mu. Haka jama'ar Katsina sun ciko bus guda sun zo ganin Ahmad. Har da Hajiya Balaraba, amma ban da mama. Illa Hauwa da ta rusuna wajen Ahmad ta ce, "Ahmad, mama ta ce tana gaishe ka da kyau da kyau. Wai ka yi sauri ka warke, in ba haka ba to Ba za ta iya auren mai hannu ɗaya ba. Ga kayan ƙwallon nan ta ce in kawo maka. Ta miƙa masa leda. Ya yi dariya ya ce, to na gode. A lokacin da muka sami kwana 9 na fara dawo da yawan addu'ata tare da nuna ma Tahir halayyata ta gari, domin ina ganin wannan shine kaɗai lokacin da zan yi amfani wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bani damar haɗuwa da Tahir. Da rana ba mu samun wani lokaci wanda zan iya jan hankalinsa, domin a nan ne nake yini. Hakanan ga yawan zuwan jama'a 'yan dubiya, abinda ke haɗa ni da shi sai da rana, sai da rana, lokacin da Ahmad na ta rigima ko in ya yi bacci. A lokacin da muka yi sati 2 da misalin ƙarfe 9:15 na dare, Tahir ya zo mana da gasassun kaji. Ya zauna a tsakiyar ɗakin yana baiwa Ahmad a baki. Kamar yadda nakan bashi abinci haka Tahir ɗin ma yake. Idan sun kwance masa hannun nan na ga ya ɗan karkace. Ba zan amince da gyara na biyu ba, in ji Ahmad. Jamus zan kai shi. Yana maganar yana kallo na. Sai Ahmad ya caraf ya ce, amma baba sai mun dawo gida ni da mama da Ibrahim da Sabura ko? Tahir ya zuba min ido kamar wanda ya aiko Ahmad da saƙo gare ni, yayin da gabana ke faɗuwa ras ras ras. Tahir ya ce, Ahmad sai dai kai da Ibrahim ku dawo, amma mamanku ba ta son gidana. Ahmad ya ɗaga kafaɗa ya ce, na ƙi, idan ba mama na bana zuwa. Tahir ya sake kallo na. A lokacin ne na yi masa kallon da shi kaɗai ya san fassarar shi, domin ba ko da yaushe nake mishi irinsa ba. Shi kansa ya san ya afka tarkona a wannan ɗan lokacin, domin sai ya zamto kamar jariri da mahaifiyarsa. Bai ce mani uffan ba, baya ga sallamar sai da safe. Washe gari lokacin da ya zo ina wanka, har ya tafi ban fito ba. Daidai kamar daren jiya ya sake zuwa mana da kaji, amma wannan lokacin har da Shek ɗan Lami wanda yake ɗaukan karatu a wajensa. Bayan malam ya gaida Ahmad, shi kuma Tahir ya fara baiwa Ahmad nama. Sai malam ya ce mani, Hajiya don Allah zo nan, ina son magana da ke. Na rufe kaina muka fita da waje, na tsuguna ƙasa na nuna girmamawa. Malam ya ce, Hajiya, lokaci ya yi da zan kawo tawa 'yar nasihar game da zamanki da Tahir. Duk rayuwar da aka shirya bisa ginshikin gaskiya da tsoron Allah, sannan da kuma tausayi a ciki. Sai aka yi dacen so da ƙauna su ne abin haskaka zukatan ma'auratan nan. Yana da wuya a iya barinta a lokaci ɗaya. Ku janye duk girman kanku ku shirya da juna, don ba inda wannan girman kan naku zai kai ku illa watsewar lamuranku. Daɗi ya lulluɓe ni, na kasa koda motsi mai ƙarfi. Daga bisani na ja dogon numfashi na ce, Malam Tahir ne abin ji, don shi ne mai gidan. Ya ce ko ɗaya Alhaji Tahir ba shi da abin cewa, ke ce, domin ba don matakan da kika sa aka gindaya masa ba, da tuni zukatanku sun huce an mai da aure, ko yanzu da yawun bakinsa nake magana. Na yi zuru a raina na ce, wato Tahir shi gani yake tsanansa ne ya sa na sa Abba ya ginda masa wannan sharɗin cewa kada ya ga 'ya'yansa ba tare da izini na ba. Wannan ya buɗe mana sabon shafin soyayya a asibiti ni da Tahir. Muna jinyar Ahmad da so da ƙauna. A kullum kowanne na baiwa ɗan uwansa laifi da cewa ai ke ce da laifi, ni kuma ina cewa kai ne da laifi. Da la'asar sakaliya muna ira kiran lokacin ƙarfe 5:30 na yamma. Ina sanye cikin ɗinki mai tsukewa. Ahmad na zaune bisa tabarma yana cin soyayyiyar gyaɗa. Ni ce kishingiɗe bisa gadon Ahmad na jinya. Ina karatun New Nigeria Newspaper. Tahir ya turo ƙofa ya shigo da sallama. Ya tsuguna gaban Ahmad ya ɗebi gyaɗa ya kai bakinsa ya ce, wa ya kawo maka gyaɗa? Ahmad ya ce, Anti Umma ƙawar mama. Tahir ya miƙe ya nufo inda nake ya ce, Madam yaya dai? Na ɗan muskuta na janye ƙafafuna daga ƙasa na mayar bisa gado na dubi Tahir. Na ce, lafiya lau, ni duk na ƙosa a sallame mu. Ahmad ya cika surutu yana cika asibiti da hayaniya. Tahir ya ce, a to laifin wa? Ke ce ke hana mu kwana, Kin ga ai sai ki yi ta fama. Na yi masa kallon da bashi da amsa. Sannan na ce, a'a, ba mu so, mun gode. Ni kaɗai sai Tahir na san abin da kwanansa a asibiti yake nufi, don haka na ki amincewa, shi kuma ya samu abin tsokanata. Na ci gaba da buɗe shafi a jarida. Labarin sharhin Janar Buhari ya sa Tahir ya tsayar da ni. Ni ma ina sha'awar sharhin Janar Buhari ya tsananta a raina, don haka sai Tahir ya zauna dab da ni. Muka saka jaridar a tsakiya muka mai da hankali bisa sharhin da Janar Buhari ke badawa. Aka buɗe ƙofa tare da yin sallama aka shigo. Garba ne. Nan da nan na saki ɓarin jarida na gyara zamana tare da jawo ɗan kwalina na rufe kaina. Tuni na ture gwiwar hannun Tahir da ke jingine a jikina. Garba cikin ɗacin rai ya ce, I am sorry, ku yi haƙuri don Allah. Tahir ya ce, kai haba, haba, laifinmu ne. Ya tsuguna inda Ahmad ke zaune, yana cin gyaɗa yana kallon wasannin yara a talabijin. Ya ce, Ahmad, ya hannu? Sai Ahmad ya ɗaga hannu sama ya ce, ka gani Baba Garba, ya warke. Garba ya ce, very good. Ba za ki sake hawan icen mangwaro ba ko? Ya ce, sai dai in na tambayi mamana. Garba ya murmushi da bai kai ciki ba ya miƙe ya ce, to sai an ku. Na sauko daga bisa gado na ce, kaga irin ta Tahir, yanzu inda Abba ne fa? Ya ce, ta kwana gidan sauƙi domin zai yi saurin maida mana aure. Ya ce, ni dai bana son irin wannan shishigewar, kowa da yadda zai iya fassarawa a ransa. Kuma har ga Allah ai ba mu yi daidai ba. Ya ce, kai haba Maryam, ko wani abu zai faru ai ba za mu iya a gaban yaronmu ba, komin tsagerancinmu. Kin san halin su Garba, gani suke sun fi kowa sani, shine dalilin ɓacin ransa. To jama'a, anan za mu dasa aya. A shiri na gaba za mu ƙara daga inda muka tsaya. A madadin Drum Beat News sashen Hausa na muryar Burtaniya. A mako mai zuwa ne za mu sanar da wanda ya ci gasar tambayar da muka muku. Don haka sai ku kasance da Drum Beat News sashen Hausa na muryar Burtaniya domin ku samu ainihin ansar tambayar da muka yi. Sai ku kasance da mu lafiya.